Wani matashi mai haƙa kaburruka bayan an binne matattu domin ya yi aika-aika ya kalli wani abun mamaki. Wani matashi ya zo wajen Abdulmalik ibn Marwan, lokacin Abdulmalik shine sarkin muminai. Wannan matashin ya zo yana kuka riris, hankalinsa ya tashi, yana cewa sarkin muminai Abdulmalik ibn Marwan, na yi aika-aika, na aikata babban zunubi. Abdulmalik ibn Marwan ya ce masa, wani zunubi ka aikata haka? Sai wannan matashin ya ce, na kasance ina sata ne a cikin kaburruka. Kasan a da can likafani yana da tsada, to saboda talauci wasu sai suka mayar da satan likafani a kaburruka sana'arsu. Idan aka binne mamata, sai su je su haƙa kaburruka, su saci likafani, su je su sayar. Duk mai wannan sana'ar da Larabci ana kiransa nabashul qubur. Nabashul qubur shi wanda yake satan likafani a cikin kabari ya je ya sayar. To wannan matashin ya ce wa sarkin mu'mini Abdulmalik ibn Marwan, wato wannan shine sana'a na. Yace na ga abubuwar mamaki a cikin wato kaburruka. Yace wata rana ya tafi wannan aika aikar, ya tafi sata a cikin kabari. Yace sai kalli wanda ke cikin kabarin an juya sa baya kallon alƙibla, an juya fuskarsa. Ka san akan binne mutum yana kallon alƙibla. Yace to sai kalli wannan an juya sa ya daina kallon alƙibla. Mewa shi a lokacin ya ɗauka ‘yan uwan wannan mamacin ne suka yi kuskure a suka juya sa bai kalli alƙibla ba. Wannan mutumin bai daina wannan aika aikar bai ci gaba da wannan sana'ar. Yace ya tafi wani kabari kuma ya je wannan aika aikar, sai kalli wanda ke cikin kabarin ya sha azaba, wato fuskarsa ya rikida, fuskarsa ya zama kamar na alade haka, fuskarsa ya rikida ya zama kamar na alade, sannan hannunsa ga sasari da sarƙa, fuskarsa ya rikide kamar dai alade. Amma saboda ƙarfin hali na wannan ɓarawon, ya ce bai daina wannan aika aikar ba duk da wannan abin tsoron da ya kalla a cikin kabari. Ya ce wata rana kuma ya tafi wani kabari zai yi aika aika, sai kalli wanda ke cikin kabarin, alama yana cikin yanayi ya sha azaba, harcinsa ya fito ta ƙeyarsa, harshen wannan mamacin ya fito ta ƙeyarsa, gashi dai ya rikide ya zama wani iri. Amma duk da wannan abun tsoron da wannan matashin ya gani, bai daina wannan aika-aikar ba. Ya ce sai ya je buɗe wani kabari kuma wata rana, sai ya kalli wannan kabarin, haske na wato tashi a cikin wannan kabarin, ga wani matashi a cikin kabarin, fuskarsa daga ka gani kaga annuri gwanin sha'awa. Daga kaga kabarin da wato wanda ke cikin kabarin zaka ga alama na ni'ima. Amma fa bai daina wannan aika aikar ba. Yace wata rana kuma ya tafi wani kabari ya je yin aika aika na satar likafani. Yace sai kalli wannan kabarin, yashta'ilu naran, wannan kabarin na ci da wuta balbal, wuta na ci a wannan kabarin. La ilaha illallah. A su kwani zai gudu, yace sai ji wani murya, bisa kuta ina sautin yake zuwa ba, ana ce masa, shin ba za ka tambayi waɗannan abubuwar mamakin da ka kalla ba? Ba za ka tambayi me ke faruwa ba? Me suka yi wannan abubuwar mamakin ya faru da su a kabari? Yace cikin tsoro, yace me suka aikata? Aka ce to wannan da ka kalla an juya sa baya kallon alƙibla, ba ƴan uwansa bane suka yi kuskure, bai cancanci ya kwanta a kabarin sa yana kallon alƙibla bane. Saboda me? Saboda ya tahawan bisala, yana wasa da sallah, yana wasa da sallah. Sallar asuba sai rana ya hudo tukuna zai, ƙarfe 7, ƙarfe 8 tukuna zai sallar asuba. Baya sallar asuba a lokaci. Sallar azhar wani lokacin sai hada da la'asar, mangariba sai hada da isha. Yana wasa da sallah, baya sallah akan lokaci, yana yadda ya ga dama da sallah. To bai cancanta ya kwanta a kabarin sai yana kallon alƙibla bane, aka juya sa baya kallon alƙibla. La ilaha illallah. Aka ce masa wannan kuma wanda ka kalli fuskarsa ya rikide ya zama kamar alade a cikin kabari, ga sarƙa ga sasari, to wannan kuma ya kasance mudminu khamr, mai shaye-shaye ne, ya kasance yana shaye-shaye a duniya. Ina masu shan shisha, ina masu shan taba, ina masu shan wiwi, ina masu shan tramol, ina masu shan giya, ina masu shaye-shaye? To ku ji ƙarshen mai shaye-shaye a kabari kafin a tafi ranar tashin alkiyama. Tun a kabari ga bala'in da mai shaye-shaye ke fuskanta. Ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Wannan shine ƙarshen mai shaye-shaye. Sai aka ce masa wannan kuma da ka ga ya rikide, harcinsa ya fito ta ƙeyarsa, To shi kuma ya kasance baya tsarkaka daga bu'uli. Idan ya shiga banɗaki baya tsarkaka yadda ya kamata, a gurguje kan shiga banɗaki ya fito, sauran bu'uli na zuba a wandonsa. Sannan kuma ya kasance yana yawo da annamimanci a tsakanin mutane, magulmaci ne. Shi yasa ya fuskanci wannan matsala a kabari har harcin sai fito ta ƙeyarsa. Wannan matashin da ka kalli fuskar sana haske a cikin kabari, kaga alamar ni'ima, to shi kuma wannan matashin na sha'afi ibadatillah, shi kuma tun yana matashi, tun yana wato yaro ƙarami, bai san hayaniya ba, matashi ne mai bin Allah sau da kafa. Ina ka zo? Daga ina ka fito? Zani daga masallaci. Ina zaka? Zani jin wato darasi. Ina zaka? Wajen sana'a na. Bai san hayaniya da wargi da shedanci ba. Tun da ya tashi, ya tashi ne matashi mai kamewa, mai biyayya ga Allah. Ya ka ce wannan kabarin da kaga wuta na ci balbal a ciki kuma, wannan kabarin na tarikus sala ne, wanda ke barin sallah. Idan ya ga dama ya yi sallah, in ya ga dama kuma sai ya bar sallar. Wani lokacin ya yi sati ba zai yi sallah ba, wani lokacin kuma ya azahar ba zai yi la'asar ba, wani lokacin ya yi mangariba ba zai isha ba. Yadda ya ga dama haka yake sallah, yana barin wasu salloli baya sallatar su. To shi yasa aka sa wuta balbal yana ci a cikin kabarinsa. La ilaha illallah. Sai Abdulmalik ibn Marwan ya ce wannan abun wato faɗakarwa ne ga masu saɓo, su tuba su koma zuwa ga Allah, tsoratarwa ne gare su, sannan wannan bushara ne ga masu da'a, masu biyayya ga Allah. Duk wanda ya san yana wani aika aika, to ya tuba ya koma zuwa ga Allah, saboda mutuwa na tafi ko yau ko gobe. Akwai kwanciyar kabari, bawan Allah, akwai bala'i a cikin kabari ga dukkan wanda ya bujirewa Allah. Da haka in mu tsaya mu bi Allah saboda mu fara shan ni'ima tun cikin kabarin mu, kafin kuma ya tashi alkiyama mu je mu shiga aljanna. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.